Hizba a jihar Kano ya bayyana cewar babu gudu babu ja da baya akan yadda suke gudanar da aikin su, kuma ƙara ƙaimi ma za su yi tare da ƙara zage dantse wajen ganin sun kau da baɗala a jihar Kano. Wanda ya bayyana cewar gwamnan Kano Abba Kabir Yusuf ya ba su goyon baya 100% na ganin sun tsabtace jihar Kano kan ayyukansu da suke ci gaba da gudanarwa. Wannan ya zo jim kaɗan kenan bayan ganawar gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf da babban kwamandan hukumar Hisba Sheikh Malam Aminu Ibrahim Daurawa, wanda ya amince tare da komawa kujerarsa ta babban kwamandan hukumar Hisba bayan kiraye-kiraye da al'ummar Najeriya suka yi. Wanda ya bayyana cewar gwamnan jihar Kano ya kira shi kuma sun samu sasanci a tsakanin juna, wanda kuma ya ƙara musu da alƙawarin ba da goyon baya 100% tare kuma da samar da sababbin tsare-tsare da shirye-shirye a hukumar ta Hisba. Inda wannan ta sanya Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa ya ba da wa'adin makonni 2 ga kowa da kowa da yake aikata baɗala a faɗin jihar Kano da ya tuba ko kuma ya tattara ina sai ina sai bar jihar. Bari dai ku ji bayanan da duka ya bayyana bayan fitowarsa daga ganawa da gwamnan jihar Kano a hirarsa da BBC.
Abubuwan da aka fara ne za a ci gaba na tsaftace Kano daga ayyukan baɗala da kuma gyaran tarbiyya da kuma Hizba ta ɗauko. Insha Allah mai girma gwamna ya alkawari zai kawa wa Hizba kayan aiki domin ta ci gaba da wannan aiki, kuma zai ci gaba da bata support da goyon baya. Eh to yanzu ai kaga inda gwamnati dama bata karɓi resignation da na kai ba, kuma yanzu an yi haƙuri ko mai girma gwamna ya roƙe ni cewa in ci gaba da zuwa ofis domin a kau da shaidan din da abubuwan da suka faru, kuma insha Allah ya alkawari zai ba Hizba cikakken haɗin kai 100%. Yanzu ba wani takunkumi, 100%, ba wani sharaɗi da aka yi cewa za mu mai da aikin mu baya, face ma an ce za a ƙarfafa mana gwiwa ne aikin ya ci gaba fiye da da. Da haka yanzu wani abu da ya faru kamar ma ya baza wa abin taki ne. Da haka waɗanda suke ganin ɗan daudu ne da karuwai da fasikai, hukumar Hizba ta ba su sati 2, wanda yake son zai tuba ya zo ya tuba. Akwai fom da muka buga sunan na tuba, za a ba mutum jari, za a koya masa sana'a, za a mai da shi garinsu in ba ɗan Kano ba ne. Wanda ko bai tuba ba, ba kuma zai ci gaba da karya doka, to kallal ƙara ya tattara kayan sai da ya masa. Kano ba matattarar baɗala ba ce. Dama ai ka san aiki abin da ake so dama a ci gaba da inganta shi. Kuma insha Allahu yanzu za mu ɗauki matakai guda huɗu domin a ƙara inganta aikin. Training ɗin su kansu ma'aikatan. Dukkan sauran jami'ai da ma'aikatu za ga ana samun irin wannan kurakuran. Kwanan nan sojoji suka yi kuskure suka jefa bam suka ƙone jama'a gaba ɗaya. Sannan za mu ƙoƙari mu kafa makaranta mai suna Hisba Training School, wanda za a dinga yin diploma da NCE har da digiri ma akan aikin Hisba. Sannan kuma za mu ƙara inganta aikin da ta ɓangaren ilimi, ta ɓangaren ƙwarewa, da za mu yi legal department, za mu yi ICT department, wanda za su dinga taimaka mana wajen bibiyar abubuwan da suke faruwa da kuma ba da shawarwari, sannan kuma da harkar doka da bin doka da oda. Insha Allah Hizba za ta ci gaba da aikin ta 100% bisa doka da oda.
Malam Aminu Ibrahim Daurawa kenan, babban kwamandan hukumar Hizba da ya koma kan kujerarsa kamar yadda kuka ji. Tun da farko dai a makon da muka yi ban kwana da shi ne cikin kalaman gwamnan jihar Kano a wani taro da ya gudanar, ya bayyana cewar yadda jami'an hukumar Hizba suke yin kamun kawara tare da jefa mutane a cikin Hilux, yana ganin akwai gyara a wannan gabar. Wanda kuma hakan ya sanya Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa ya fito ya bayyana saukarsa daga kujerar kwamandan hukumar Hizba, inda kuma a daren jiya Litinin 4 ga watan 3 na shekarar 2024 aka samu wannan sasanci kamar yadda kuka ji. Ku ci gaba da kasancewa da mu domin samun sahihan labarai kuma ingantattu. Sunana Fahad Kabir Mai Data.